Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzy. Zaune yake a farar kujerar roba, ya jingina da jikinsa sosai, ya yi nisa cikin tunanin wannan yarinyar da ya haɗu da ita a asibiti. Haka kawai yake jin wani yanayi a jikinsa wanda ya kasa fasara menene. Tausayin yarinyar yake ji sosai, wanda hakan ya sa ya mance da tashi larurar da yake tattare da ita. Ta daɗe tsaye a kansa kusan rabin awa, amma alamu sun nuna bai ma san da ita a wajen ba. Hakan yasa ta ɗan bibbigi gefen kujerar ta ce, "Abdul, yaya aka yi? Tunda ka dawo gabaki ɗaya baka cikin hankalinka, me ke damun ka ne? Ka samu ka siyo maganin kuwa, ko jikin naka ne babu daɗi?" Rintsa ido yayi ya buɗe haɗi da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Inna, babu komai, kawai dai bana jin daɗin jikina ne, na gaji." Ya ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali yayi. Ta ce, "To ga abincin ranar ka nan a kula na ajiye maka kaci, na san kana jin yunwa. Dan tun safe ka fita, gashi yanzu har ƙarfe 3 na rana, kuma ko karyawa kirki baka yi ba ka tafi asibitin nan." Miƙewa ya tsaye ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa ya ce, "Bana jin yunwa." Shine kawai abin da ya faɗa a taƙaice, ya sa kai ya yi hanyar ɗakinsa. Kallo mahaifiyarsa ta bi shi da shi cike da mamaki. Tunda Abdulrahman yake bata taɓa ganin damuwa ƙarara a fuskarsa kamar na yau ba. Gaskiya akwai wani al'amari da yake damun Abdul ɗin nata. Ajiyar zuciya inna ta sauke ta juya da niyyar shiga ɗaki. Yar matashiyar budurwar da ke tsaye a ƙofar ɗaki fuskar ta ɗauke da damuwa ta katse innar tata da hanzari take cewa, "Inna, wai menene yake damun yaya Abdul? Tun ɗazu da ya dawo na gan shi tamkar ba shi da lafiya. Ɗazu ma har hawaye na ga yana yi, inna." Girgiza kai inna ta ce, "Ban sani ba Zainaba, yadda kika gan shi haka ni ma na gan shi. Fatan dai Allah ya sa lafiya." Inna ta shige ɗaki, Zainaba ta zauna ta yi shiru tana tunanin halin da yayan nasu yake ciki. Ita kuwa ɓangaren ta fitowar ta kenan daga wanka ɗaure da towel light blue, ta saki gashin ta bayan ta yana lilo. Fuskar ta yi fayau, idanuwanta sun faɗa kaɗan, har wata ramar dole ta yi. Gaban madubinta ta tsaya tana kallon kanta daga sama har ƙasa, tana jin wani baƙin ciki na ƙara lulluɓe mata zuciya. Wayarta da ke kan bedside drawer ce ta soma ruri, ta ɗan juyo ta kalli gefen da wayar take, ta ci gaba da shafa mai sama-sama saboda zafin da take ji, ta feshe jikinta da turaruka, sannan ta ƙarasa wajen wardrobe ɗinta ta buɗe ta ciro doguwar jallabiya baƙa ta zira, tana shirin ficewa daga ɗakin wayar ta ta sake yin ƙara. Ɗan tsaki ta yi ta ƙarasa wajen wayar ta ɗauka, ta duba mai kiran nata ta ga Kamal ne, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Wani ƙololin baƙin ciki ne ya zo ya lulluɓe zuciyarta. Kamar ba za ta ɗaga wayar ba har ta kusa yankewa sannan ta ɗauka ta kara a kunnenta, zuciyarta na harbawa ba tare ta ce komai ba. Daga can ɓangaren yayi yar dariya daga kwancen da yake ya shafi sajen fuskarsa sannan ya ce, "Bili Bili, har kin kai matsayin da zan kira ki a waya kina kallo ki ɗagawa ko?" Da ƙyar yake maganar cike da gadara da isa. Haushi ya bata, bata ce komai ba sai ɗan tsaki da ta yi wanda ya yi karab a kunnen Kamal. Hakan ya sa ya yi zumbur ya miƙe da kwanciyar da yake ya furta, "What? Tsaki Bili, tsaki fa kika yi min. Ko da yake ban yi mamaki ba dan kin yi min tsaki, amma wannan karan zaki ɗanɗana kuɗar ki wallahi. Wannan tsakin da kika yi min ya janyo sai na kasance da ke wallahi." A firgice cike da tsoro muryar tana ɗan rawa ta so magana cikin ina da cewa, "Kamal, dan Allah ka yi haƙuri, ba tsaki na yi maka ba kaji, ka tausaya min Kamal, ka daina azabtar da ni ta wannan hanyar kaji. Wallahi idan aure na kake so zan yarda ka aure ni, ko da babu sadaki ne. Da ka dinga aikata zina da ni Kamal, ka taimake ni, ka tausaya min, kada in ƙare a wannan mummunar aiki." Ƙwalla ne ya ciko idanuwanta. Murmushin ƙeta ya yi sannan ya ce, "Bili, na faɗa miki ki daina ɓata bakinki wajen roƙona na aure ki. Ba zan taɓa iya auren ki ba Bili, tunda na riga na ɗanɗana zumar ki, na san yadda kike, ba ki da sauran amfani a wajena, banda ki ci gaba da zama baiwar shimfiɗata. A duk lokacin da na buƙace ki dole ne ki zo in biya wa kaina buƙata ba tare da ko sisi na ba. Idan kuma kika musa in fallasa ki a idon duniya. Cikin 'yan sakannin da ba su wuce 30 ba za a san wacece Bilkisu Bala ɗan Maliki mai hadarin naira." Kuka ne ya ƙwace mata ta shiga yi masa magiya da roƙonsa. Ya ce, "Kina ɓata lokacinki ne Bili, kawai dai yanzu ina buƙatar ki, don haka minti 30 kaɗai na baki ki same ni a gidana. Idan kuma baki zo ba ko kika ɓata min lokaci kin kira wa kanki mai alewa baki da kuɗin siya." Yana gama maganar yayi ɗib da wayar, kallo ta bi wayar da shi hawaye na sauka a idanuwanta. A fili ta furta, "Ni kam na shiga uku." Tana ci gaba da kallon wayar Umma ta turo ƙofar ta shigo, ɗan razana ta yi tana kallon Umman nata cike da tsoro. Allah dai ya sa bata ji me take faɗa ba.
Da kallo kawai Umma take bin Bilkisu da shi. A ɓangaren Abdul kuwa, hawaye ne kawai ke zuba a idanuwansa ganin duk kiran da yake yi wa wannan guy ɗin baya ɗauka. To me yake nufi da shi kenan? Gashi ya kira shi ya fi sau 50 a yau bai ɗaga ba. Ƙarshe da ya yi masa call waiting ya gani, bayan ya gama wayar ya ƙara kiransa sai ya danna masa busy. Shi kenan nufinsa ba zai bashi kuɗin da zai sai maganin da zai samu lafiyarsa ba kenan? Wato ya tashi a fanko kenan. Dafe kansa yayi da yake sara masa kamar zai rabe gida biyu. Take Bilkis ta faɗo masa rai, ya zabura ya shiga duba katin da ta bashi. Ya san ba zai rasa lambar wayar ta a jiki ba. Umman Bilkis ce ta ce, "Bilkisu, na ga kamar kuka kike yi kina waya, menene ya faru? Ko dai kin kira kin faɗa wani halin da kike ciki ne?" Ajiyar zuciya Bilkis ta sauke jin umman nata bata ji wayar tata ba. Take dabara ta faɗo mata ta ce, "Umma na, wallahi kuka nake yi, yanzu ƙawata fi ta kira ni, wai ashe an yi mana test ɗin English yau, ban samu halarta ba. Ina can asibiti, shi da take shaida min ya ce duk wanda bai yi test ɗinsa ba zai samu carry over." Cike da damuwa Umma ta ɗan zaro ido ta ce, "Yanzu yaya za a yi kenan, Bilkina?" "Ki kwantar da hankalinki, Umma na. Fi ta same shi ta faɗa masa ba ni da lafiya, na je asibiti wajen likita. Shi ne ya ce in zo ƙarfe 4 na yamma zai yi min da sauran waɗanda suke da uzuri kamar nawa. Yanzu haka jira na ma Fi take yi a makaranta, sai na gama sannan za mu dawo tare da ita." Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, "To alhamdulillah, maza ki shirya kada ki makara a fara kina nan, kuma kar ki faɗa wa kowa halin da kike ciki, kin ji? Ki gyara fuskar ki, Bilkisu na. Kada ki je kina tunane-tunane da kuma koke-koke." Gida mata kai Bilkisu ta yi, tausayin umman nata ya kama ta sosai, ta ce, "Allah sarki mahaifiyata." Umma ta ce, "Maza ki shirya ki fito ki ɗan ci wani abun kafin ki fita. Na sa sha'awa ta yi miki fruit salad." Ƙwalla ce ta ciko a idanuwanta, ta juya baya kada umman nata ta gani. Umma ta juya ta fice daga ɗakin ta rufe mata ƙofar. Tana fita Bilkis ta faɗa kan gadonta ta fashe da matsanancin kuka mai cin rai da baƙin ciki. Ta ɗauki lokaci tana aikin kuka kafin ta tuna da mintunan da Kamal ya bata. Ta zabar da sauri cike da tsoro ta shiga shiryawa. Ta gyara fuskar ta, ta lulluɓe kanta da siririn gyale, gashin kanta kwanciya gaban goshinta. Duk da halin da take ciki, hakan bai hana fuskar Bilkisu yin kyau kamar kowane lokaci ba. A gaggauce ta shafar salad ɗin ta yi wa umman ta sallama. "A dawo lafiya Bilkina, Allah ya tsare ki ya kare min ke marainiyar Allah." "Amin," ta ce kawai ta fice. Shi ko zaune yake a ƙasan kafet a falonsa, gabansa tukunyar shisha ce, yana faman zuƙa yana busar da hayaƙi ta hanci ta baki. Falon gabaki ɗaya ya kaure da hayaƙi. Bilkis ta turo ƙofa bakin ta ɗauke da sallama a sanye, ta sunkuyar da kanta. Bude hannuwansa yayi alamar ta taho gare shi, bata ma san yana yi ba. Kusan sakan 30 jin shiru ya sa ya ƙara zuƙar shisha ya furzar da hayaƙi, sannan cike da isa ya ce, "Awo, ba za ki taho ki yi min oyoyo ba? Da ma kika samu nasarar wannan faffaɗan ƙirjin nawa?" Raurautai da ido tana kallon sa, ya ƙara buɗe mata hannu, jiki babu ƙwari, gabanta na tsananta faɗuwa. Ta ƙaraso ta faɗa jikinsa kamar yadda ya umarce ta. Hawaye kuwa ya kuɓuce mata. Yana kallon ƙwayar idonta, hawaye na gangarowa ta gefe, ya ce, "Kin kyauta da baki bani wahala wajen sanya kaya mai nauyi ba." Cikin shashshekar kuka ta soma magana, "Kamal, dan girman Allah, ina yi maka wasiya da ka ji tsoron Allah, ka daina fasikanci da ni haka, ka ƙyale ni in ji da zunubin da muke kwasa. Ko kuma ka aure ni, wallahi zan amince." Kalanta yake yi sannan ya kai bakinsa yana lashe hawayen fuskarta a hankali. Rinsa ido ta yi saboda baƙin ciki da takaicin da take ji. Yar dariya kawai yayi ce, "Saƙon ya fara isa inda nake so ko?" Zaro ido ta yi cike da fargaba da tsoro, gira ya ɗaga mata haɗi da kafe ta da idanuwansa kamar wani maye yana lasar bakinsa. Kallon yadda idanuwanta suka yi jajir yayi suka kankance saboda tsabar bakin ciki da kukan da take yi. Baka iya ganin farin idonta sai bakin da ya rikide da faran ya koma launin ja. Shiko Abdul gumi ne kawai ke karyowa wajen neman katin da Bilkis ta bashi. Da ƙyar tuna da inda ya ajiye katin a cikin aljihun wandonsa. Da sauri ya zaro shi ya karanta sunan Bilkisu Bala ɗan Maliki, shine cikakken sunanta. Ras gabansa ya yanke ya faɗi, zufa ta fara karyo masa ta ko'ina. Bilkisu Bala, a ina ya taɓa jin wannan sunan? Tabbas ya san wannan sunan a wani waje, duk da yau ya soma tozali da ita. To idan haka ne, ita ce 'yar attajirin nan da ya rasu shekara 4 da suka wuce kenan, wanda ake yi masa laƙabi da mai hadarin naira? Zuciyarsa ta gargaɗe shi da anya Abdulrahman, wannan yarinyar za ka iya ƙulla alaƙa da ita kuwa bayan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa? Idan bai manta ba, ya san ƙanwar mahaifinta Hajiya Hafsat, matar Mejo mai kuɗin nan da kowa ya san da zamansa a wannan jihar. Hannu ya sa ya share zufar da ke karyowa a fuskarsa, ga wutar ƙaunar yarinyar da ke ruruwa a zuciyarsa. Kawai ya yanke shawarar kiran lambar da ke jikin katin, ya ciro wayarsa ya soma daddana lambar da ya gani. A wahalce ya ɗago jajayen idanuwansa da suka sauya kala lokaci ɗaya saboda tsananin son kasancewa da Bilkisu da ke ratsa ilahirin jikinsa.
Kallon yadda hawa yake ambaliya idanuwanta yake yi, gaba ɗaya ta yi laushi, kallo ɗaya za ka yi mata ka san a hale take. Gida kansa ya tallafo ta jikinsa yana jifanta da wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Cikin ƙwayar idonsa zai iya nuna maka tsantsar mugunta da ƙiyayyarta da yake yi. Hakan yasa ya ɗauke fuskarsa ya ce mata, "Miya nan ko mu shiga ciki?" Ya tsare ta da shanyayyen idanuwansa ƙurya kanta. Cikin muryar kuka ta soma faɗin, "Don Allah Kamal, ka taimake ni, ka ceci rayuwata, ka daina aikata zina da ni Kamal, na tuba don Allah kaji, wallahi wannan abin da kake yi da ni Allah yana ganin mu, kuma shine yayi hani da zina da alfasha, amma kake tilasta ni kullum sai mun saba wa mahaliccin mu." Bakin ta har rawa yake yi saboda kukan da take yi, ga tsoronsa da take ji. Tabbas Kamal ya kusance ta, ta san azabar da za ta sha duk lokacin da zai kasance da ita, da ƙyar take iya tashi. Katse mata tunani yayi ta hanyar raka mata wata irin tsawa ya ce, "Ke Bili, kar ki kuskura ki ce za ki yi min wazi, kin ji na faɗa miki. Awo, kin sani kike take sani kenan? Koko abin da kika yi kina tunanin bai fi wannan muni ba idan duniya? Idan ba kya buƙatar kasancewa da ni zan iya dainawa, ni kuma in tona miki asiri a duniya. Kowa ya san abin da ɗiyar Malam Bala ɗan Maliki mai hadarin naira ta aikata." Girgiza kai ta shiga yi, hawaye na ci gaba da zuba a idanuwanta. Haɗi da ajiyar zuciya da take saukewa, ji take yi tamkar ta haɗi zuciya ta mutu da wannan baƙin cikin da Kamal yake ƙunsa mata. Kallonta ya cike da tsawa ya ce, "Maza ki yi abin da na ce miki." A sanye ta miƙe tana shirin aikatawa, wayarta ta soma ruri a cikin jaka. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauki jakar ya ce, "Ke, me kike shirin yi? Na sa ki yi abu shine za ki aiwatar da abin da kika yi niyya ba tare da kin tambaye ni ba? Ke kin ma isa?" Jikinta na rawa ta saki jakar ta faɗi ƙasa, ta shiga yin abin da ya umarce ta da yi. Shi ko ya kafe ta da ido ko kiftawa baya yi. A ɓangaren Abdul kuwa ƙara dialing number ta yi a karo na biyu amma shiru ba ɗauka ba. Wannan ya sa shi jefar da wayar gefen katifarsa. Dama ya yi ƙoƙarin kiranta ne don ya ji yaya jikin nata. Rintsa idonsa ya yi, kunnensa na tariyo masa aman sautin muryar kuka mai haɗi da kuwa da kururuwar neman taimako a wani lokacin baya, wanda yana ji har ya koma ga mahaliccinsa ba zai taɓa mantawa da wannan muryar ba. Kuma har abada ba zai taɓa daida na sanin wannan abin da ya faru a can baya ba, ba zai taɓa iya yafe wa kansa ba har abada. Babban abin da ya jefa sha damuwa bai wuce sautin kukan yarinyar nan Bilkisu ba, wanda yake masa yawo a kunne tamkar ya taɓa jin kuka mai kama da haka a rayuwarsa. Buɗe jajayen idanuwansa yayi ya shiga girgiza kai cikin tashin hankali. Har yaushe zai manta da sautin kowar wannan yarinyar a can baya? Duk lokacin da zai zauna shi shi kadai sai ta faɗo masa a rai. Babban abin da ya dame shi a yau shine ganin wannan yar yarinyar yar shekara 18 a wannan yanayi, ga gunjin kuka tana yi, tamkar sautin muryar take yawan faɗo masa lokaci zuwa lokaci. Idanuwansa gaba ɗaya sun sauya kala zuwa launin ja tamkar garwashin wuta. Miƙewa tsaye yayi ya soma kaiwa da komowa cikin ɗakin. Fuzar da iska ya yi daga bakinsa ya jingina da bango yana tunanin halin da shi kansa yake ciki. To menene makomarsa? Mai sauraro, bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado.
Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure, ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula, kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.
To madalla. Bili tana ji tana gani Kamal ya tasa ta a gaba zuwa cikin ɗakinsa, ya zauna a gefen gado ya tsaye da ita a tsaye yana ƙare mata kallo. Limshe idanuwa ya buɗe su haɗi da sakin murmushin ƙeta. Ya janyo ta ta faɗa jikinsa. Duk abin da Kamal ke yi, hankalinta na wajen wayarta da ke cikin jaka, wadda ke so ta ga wane ne yake yi mata miss calls. Hakanan take jin kanta gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta, to ko ummanta ce take kiranta. Hawayen bakin ciki ne suka ziraruwa idanuwan Abdul, wanda rabon da ya ga hawaye a idanuwansa har ya manta. Ganin duk kiran da yake wa bawan Allah nan ya ɗauki wayarsa amma ya ki ɗauka. Gashi yau ba shi da ko sisi, kuma ya san tabbas Zainaba jiransa take yi akan maganar kuɗin jarabawarta. Ya duba agogon ƙarfe 6 saura minti 15 ne na yamma, ya miƙe jiki babu ƙwari ya fito daga ɗakinsa sai gumi ne ke karyo masa. Da kallo inna ta bi shi, ita ma Zainabu da ke gefe tana yankan alayyahu, kallon nasa take yi, duk tausayin ɗan uwan nata ya lulluɓe ta, tunda ya dawo yake cikin damuwa, gashi ba su san me ke damunsa ba. Tana so ta ji ko zai bata kuɗin WAEC ɗinta, amma ta yaya za ta iya tambayar sa? A ɓangaren Umma kuwa kallon agogo ta yi har ƙarfe 6 saura Bilkisu bata dawo ba. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta kalli sashen da Hajiya Hafsa ke zaune, kanwar mahaifin Bilkisu. Gefen ta ‘yarta ce budurwa wadda za su yi sa'a da Bilkisu, tana ta danna waya tana kallon TV. A zuciyarta addu'a take Allah ya sa lafiya. Tun da gashi har yanzu bata dawo ba, kuma fitar ta babu jimawa suka shigo gidan nasu don ta duba lafiyar ta da aka ce musu ba ta da lafiya. Haɗa ido suka yi da Umma suka yi wa juna murmushi. Hajiya Hafsa ta sauke ajiyar zuciya haɗi da duban agogo ta ce, "To ni dai Hajiya har yanzu Bilkisu bata shigo ba. Gashi yamma ta yi, kila an riƙe su a makaranta ne. Ina ga za mu wuce, idan ta zo kya ce na zo duba jikin nata ni da mutuniyar ta Kairi." Gyaɗa mata kai Umma ta yi ɗauke da murmushi cikin ƙarfin hali ta ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ina ga yau malamin nasu ya riƙe su ne har wannan lokacin ba su dawo ba, don wasu lokutan sukan yi lectures ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Insha Allahu zan sanar mata kin zo kuma za ta zo ta gaishe ki, kin ji." Mikewa ta yi tana murmushi da niyyar tafiya, ta dubi Kairi da ke gefenta ta ce, "Tashi mu tafi, mutuniyar taki bata dawo ba. A gaida mana da ita kawai, kin ga yamma ta yi." Wata 'yar matashiyar budurwa ce ta yi sallama cikin falon rataye da jaka. Umma ta yi saurin cewa, "Yauwa, ga su nan ma sun dawo. Tunda na ga Nafisa ta shigo tare suke da Bilkisun." Cak wadda aka kira da Nafisa ta tsaya tana bin su da kallo, gabanta na faɗuwa. To me ke faruwa? Gashi Umma ta ce gashi sun dawo. Ita kuma ta zo duba lafiyar Bilkisu ne don kwana 2 ba sa haɗuwa ko a makaranta. Muryar Umma ce ta dawo da ita daga ɗan tunanin da ta faɗa. Ta ce, "Nafisa, ina Bilkisun? Kun dawo?" Murmushin ƙarfin hali Nafisa ta ce, "Eh Umma, mun dawo, ga ta nan shigowa, tare muke da ita, tana tare da bako ne a waje." Sai lokacin ne Umma ta yajiyar zuciya ta dubi Hajiya Hafsat ta ce, "Ga su nan ma sun dawo, bari ta shigo kin ji." Ta ce, "A'a, yamma ta yi, mu za mu wuce, Allah ya ƙara mata lafiya." Ta sa kai Kairi na take mata baya suka fice daga falon. Gyara zama Umma ta yi akan kujera, hannunta riƙe da remote tana ƙoƙarin canja tasha. Nafisa ta durƙusa har ƙasa ta shiga gaida Umma cikin ladabi. Umma na amsa mata cikin sakin fuska. Sannan take tambayar ta yaya karatun. Ta ce, "Alhamdulillahi Umma." Ta ce, "Maza ki shiga sashen nata ki huta, bari in sa Sha'awa ta kawo miki abinci." "To Umma." Shine abin da Nafisa ta ce, ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɓangaren Bilkisu. Safiya da ke gefe tana mopping, Umma ta ba da umarni da a kai wa Nafisa ƙawar Bilkisu abinci ɗaki.
Shi ko tafe yake, hankalinsa gaba ɗaya baya tare da shi, yana can wani waje daban. Ya kusa da gidan da zai je aka shiga yi masa hon, wanda ya kauce da sauri, ya ɗago kai ya dubi motar, ya yi sauran kaucewa. Idansa na kan motar, gabansa ya faɗi, ya bi motar da kallo. Tabbas wannan motar Bilkisu ce, yarinyar ɗazu da suka haɗa a asibiti. Tambayar kansa ya shiga yi abin da ya kawo ta wannan unguwar da wannan yamman. Kuma yana tsammanin kamar daga ɗaya daga cikin estate ɗin nan ta fito. To me ta zo yi a nan? Shiru yayi, ya bi motar da kallo har ta ɓace, zuciyarsa cunkushe da tunani kala-kala. Tuki take yi akan titi, amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Babban abin da ke gabanta shine ta shiga gida, ga magarba ta yi. Ta san ummanta na can na jiranta. Sannan kuma mutumin da ta yi wa hon ɗazu ya yi mata kama da wanda ya tuƙo ta daga asibiti zuwa gida. Waigawa ta yi bayanta ko za ta gan shi, ba ta ga kowa ba. Haka ta mai da hankalinta kan titi tana sharara gudu don ta samu ta isa gida da wuri. Ga zazzaɓi da take ji a cikin jikinta, tana jin wani irin ciwo a ƙirjinta. Ga kuma wani zababben ciwon kai da ya dame ta, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajar. Karyo kwanar unguwar sai da motar, gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta, duk ta ƙosa ta ƙarasa gida. Ta ga mai kiranta ko Umma ce, gashi yamma ta yi, kamar an ce ta waiga ta ga giftawar motar Hajiya Hafsa, kanwar mahaifinta. A gefen ta Kairi ce, da alama daga gidansu suke. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Take ta ji ta tsure, kila dama kiran da ake ta yi mata kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta san ta zo duba jikinta ne. Ta dafe kanta domin bata so hakan ba. Duk mugun nan ne Kamal ya janyo mata hakan. Take ta sake jin tsanarsa ta ɗarsa zuciyarsa. Da ƙyar take murza sitiyarin motar ta shigo cikin street ɗinsu, zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Haka ta ƙaraso gidan, tana shiga ta danna wa mai gadi hon, a guje fito ya wangale mata gate, ta yi ciki da gudu. Fakin ta yi ta fito, idanuwanta ko ɗai ko ɗai, duk hawaye sun bushe mata a fuska. Haka take takawa cikin gidan nasu, duk inda kawai ga a harabar gidansu haɗaɗɗun flowers ne masu ado kala-kala da furanni masu ƙamshi waɗanda suka ƙawata gidan. Mai bawa fulawar ruwa ya tsugunna ya ce, "Barka dawa Hajiya." Ɗaga masa hannu kawai ta yi alamar amsawa, ya bi bayanta da kallo, sannan ya miƙe ci gaba da abin da yake yi. Takun takalminta ne ya sa Umma saurin kallon ƙofar shigowa falon nasu. "Assalamu alaikum." Da sallamar ta shigo, idanta na kan mahaifiyarta, tana ƙoƙarin gano wani abu a fuskarta. Amsa sallamar ta tana faɗin, "Bilkisu, kin shigo kenan?" Ta ce, "Umma, na shigo." Za ta yi magana kenan Nafisa da ke bayanta ta yi saurin katse ta gudun kada ta kwafsa. Ta ce, "Ke Bili, tun ɗazu kin ki shigowa, kina waje kina hira ko? Daga cewa shiga gida gani nan zuwa shine kika shanya ni, to ni tafiya ma zan yi." Ta ɗan harare ta. Ajiyar zuciya Bilkis ta sauke don ta fahimci abin da Nafisan ke nufi. Hakan yasa ta samu ƙwarin gwiwa ta ce, "Haba fi, ki yi haƙuri mana, ba gani na shigo ba. Kin ga yanzu haka ma baƙon bai tafi ba. Na ce ya jira ni, gani nan zuwa, zan zo wajen ki dan na san halin fitinar ki, baki da haƙuri, baki da uzuri. Mu je ciki kin ji." Ta miƙe ta ɗauki jakarta ta yi gaba, Nafisa ta bi bayanta. Suna shiga ɗaki Nafisa ta soma kallon Bilkisu daga sama har ƙasa. Gabaki ɗaya ta rame, sai uban fari da ta yi, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Murmushin ta kai ce Bilkisu ta yi, ta jefar da jakarta da gyalanta a kan gado. Sannan ta ƙaraso ta dafa kafaɗar ƙawarta ta, idanuwanta na kawo ruwa. Ta ce, "Fi, na san kallon da kike yi min ko na menene, ba sai kin kai ga tambaya ta ba. Amma dan Allah ki yi min alfarma, kada ki ce zaki tambaye ni halin da nake ciki da duk wasu abubuwa da ke faruwa, kin ji? Dan ba ni da amsar su, ban kuma shirya yi miki bayanin komai ba yanzu." Ta ƙara she maganar, hawaye na gudu a fuskarta. Ita ma Fi ɗin ƙwalla ce ta ciko a idanuwanta. Ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Shikenan Bili, tunda kin riga da kin yanke hukunci da gaggawa ba tare da kin tsaya kin ji me zan faɗa ba. Na san kafiya da taurin kai irin naki, tunda kika riga da kika yanke hukunci ba za ki taɓa faɗa min ba. Amma abu ɗaya zan roƙe ki shine, dan Allah ko me ke damun ki ko wani hali za ki tsinci kanki, kada ki yi wasa da future ɗinki, kin ji? Ki daina wasa da karatun ki dan Allah, ko dan farin cikin mahaifiyarki, dan duk ranar da wani abu ya faru ba a fata ba za ta yi farin ciki da ke ba Bili." Gyaɗa mata kai Bili ta yi, ta kawo da kanta gefe, hawaye na ci gaba da zuba idanuwanta. Gefen gado Fi ta zauna tana share kwallar da ke fuskarta. "Na yi wannan dabarar ne kawai saboda kada Umma ta fahimci ba tare muke ba. Tunda na zo na tarar da Ummin Hafsa ta zo duba lafiyar jikinki, kuma da alama sun daɗe zaune ba nan. Shi yasa na yi wannan ƙaryar da kina shigowa. Na fito ne ma yanzu don kada ki kwafsa ki ce wani abu." Rungume ta Bilkisu ta yi tana hawaye, ita ma Fi ɗin bubbuga mata baya take tana faɗin, "Izo ke bestie. Yanzu ki je waje, tunda na ji kin ce bakon bai tafi ba, na san kina nufin akwai bako a waje." Dan murmushi Bilkisu ta yi ta ce, "Babu wani bako, na ce hakan ne kawai dan na fahimci karatun naki." Dariya ta bawa Fi, ta kai mata duka, Bili ta goce tana murmushin ƙarfin hali. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.